Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 6, na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif da ke karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin summa amin. Ficewa ta ta ƙofar kicin bayan ta gyara fuskar ta, ta bar gidan cikin sauri. Tana tsoron haɗuwa da ya Habib ko wani. A can bayan layin ta hange shi jikin motar shi tsaye yake yana ta jijjiga jikinsa. Da gani baya cikin nutsuwarsa. Tana isa ya jiyo da sauri. "Lafiya baby?" ya ce yana riƙo hannunta. Kuka ta saka da sauri ya ce, "Na shiga uku, me ya faru?" Abu ne ya ce wai na rabu da kai, wai ya yi bin. Ya isa, ya ce da sauri yana ɗora hannunsa a saman bakinta. "Kin san dai hakan ba gaskiya ba ne ko? Sharri aka yi min ko menene aka ce domin a hana mu aure. Duk wanda ya min wannan sharrin na bar shi da Allah kawai," ya ce yana girgiza kansa. "Shikenan yanzu rabuwa zaki da ni? Na san rayuwata shikenan ta kare. Idan har zaki iya yarda ma sada shiga tsakanin mu, ba kya so na baby, rayuwata ta shiga wani hali. Ni ban yarda da duka abin da aka ce ba ai. Kawai sharri ne na sani, amma ya zan yi da Abba? Bayan shi ɗan kaifi ɗaya ne akan maganar shi. Dan Allah Zina ta, kar ki yarda a raba mu. Wallahi ina son ki, ban san ya zan yi da rayuwata ba idan har baki aure ni ba." Hawaye ne ya fara zubo mata, saurin sa hannu ta goge masa. "Zan yi dukkan yanda zan yi, ba zan bari a raba mu ba. Da gaske kin yi alƙawari?" "Na yi maka alƙawari. Dan Allah kar ki saba alƙawari, dan Allah ki taimaka wa rayuwata, kin ji?" "Kar ka damu," ta ce tana jin wani irin ƙarfi a zuciyarta. "Ba zan taɓa yarda su yi min abin da ba na so ba. Kai nake so kuma duk yanda kake ina son ka a haka. Na gode, na gode baby. Insha Allah ba za ki da na sanin amincewa da ni ba." Za ta yi magana wayar shi ta ƙara. "Sorry," ya ce mata kafin ya ɗaga wayar ya rage volume ɗin wayar sosai. "Malam, tun ɗazu nake jiran ka, dawo min da motata zan fita. Wai ina ka tsaya ne?" "Ga nan yanzu insha Allah." Ya kashe kiran. Ya ce, "Baby, bari na je, kiran gaggawa ne daga baba, za mu yi waya, kin ji?" "To shikenan," ta ce a sanyaye. "Yauwa, ga saƙonki." Ya buɗe murfin mota ya fito da ledoji. Hannu ta sa ta karɓa ta godiya ta juya da su matafiya. Shi kuma ya shiga motar ya tada ita da sauri ya bar wajen. Ya san ba za su ƙare kalau da ita ba, amma kuma hakan shine kaɗai zai kankaro masa mutuncinsa. Ɗaki ta ajiye ta je ta ajiye ledar, bayan ta buɗe ta ga ice cream ne da pizza, sai cajar waya da yake ta lalace, sai wasu tarkacen alawowi. Ba ta taɓa komai ba sai caja ɗin ta tona wayarta a jiki, sannan ta fice zuwa ɓangaren Gaji don ta sami Iman a yi wacce za a yi. Iman ɗin ce kuwa kaɗai a falon tana karanta Hisnul Muslim, sai ganin mutum ce a kanta. Ba ta kula ta ba, ta sauke kanta ta ci gaba da karatunta kawai. "Saboda kina bakin ciki kin samu fakiri talaka shine zaki wani munafunci ko? Ki ce Bashir ba shi da hali mai kyau. Wata irin magana ce wannan Zinat? Malama, kar ki yi pretending kamar baki sani ba. Idan ba ke kika faɗa ma Gaji wata magana akan Bashir ba, waye ya samu abu ya faɗa masa Bashir ba shi da hali mai kyau?" Tashi ta yi zaune tana kallon ta, ta girgiza kanta kawai kafin ta ce, "Kin san ba da lokacin ɓatawa akan irin waɗannan maganganun. Dan haka please bana son maganar." "Zaki ce ba kya so mana, kina yin bakin ciki. To wallahi sai dai ki mutu dan bakin ciki, amma aure na da shi babu fashi. Ki je can ki ci da wanda zaki aura, mutum kamar shi ya kawo talauci duniya." Tashi kawai ta bar mata falon zuwa bedroom ɗin Kaji. Dan ba za ta iya yin wannan shirman na Zinat ba, sai dai da gaske maganar tata ta taɓa ta har ta rasa gabaki ɗaya walwalarta da farin cikinta. Kwanciya kawai ta rufe idonta tana hasashen rayuwarta ta nan gaba. Cikin shigar kaki da wata jibgegiyar riga sanyi da ya saka a saman armless rigarsa ya fito, kansa da yake a kwance ya sha gyara, ya tsaya yana sake dubawa a katon madubin da yake ajiye a falon. Ya san takawa zai saurare shi kuma ba abin da yake so, sai dai baya son ko kaɗan ƙarya ko wasa ya shigo a cikin magana aurensa. Kallon kafar sai ya koma ya sauya takalmin zuwa wani daban, sannan ya fice yana tura hannunsa cikin aljihun dogon wandonsa.
Suna tsaye kyam suna jiran fitowarsa, kowannensu cikin shigar da take nuna shi ɗin waye. Buɗe masa motar aka yi, da sauri ya fada yana makala bakin gilas ɗin da ya san yau zai same shi a wajen hutawarsa, inda ya dace da maganar da za su tattauna. Shi ya sa ma ya shiga sa da ya san takawa ba zai masa surutu ba, don ya riga ya san shi. Ko ya ce kowa ya san shi da tsanar manyan kaya, musamman a lokacin zafi, domin takura mishi suke yi. Da yake sun san inda za su, kai tsaye suka wuce da shi family house ɗin, inda takawa ke hutawa a duk ranaku irin wannan ba tare da shigowar wani sha'ani na mulki ba. Iyakar abin da ya shafi kansa da iyalansa kawai ke tattaunawa. A ranar cikin sauƙaƙƙiyar shiga da ba za ka taɓa cewa sarki ba ne, duba da koyaushe yana naɗe cikin rawani da manyan kaya. A ƙofar wajen motocin nasa suka tsaya. Balle murfin ya tare da buɗe masa, ya fito yana kallon ko'ina a harabar gidan. Kansa saye da hular sanyi, cire gilas ɗin idonsa. Ya shiga takawa zuwa ciki. Gaisuwar da ya tsana ya dinga ƙoƙarin kaucewa har ya dangana da inda takawan yake. Ya hange shi a zaune a cikin wajen, yayi matashi da fulo. Yana kallon yadda yaran da suka kasance jikokinsa ke wasa a wajen. Sarkin dogare ne ya fara ganin shi. Ya washe baki cikin farin ciki ya ce, "Maraba da Yarima." Sarkin dogarai, muryarsa ta sa takawa dagowa. Ya gyara daga kishin gidar da ya yi, ya faɗaɗa fara a fuskarsa da ta yi ma muhaɗin isa gaban nasa. Rusunawa ya cikin girmama ya kai gaisuwa, hannu ya mika masa, ya matso kusa da shi sosai ya shafi kansa. "Sai yau ka ga damar leko ni ko Muhammadu?" "Tuba nake taka, ayyuka ne suka yi min yawa." "To madalla, na ji ka ce kana son gani na, to gani a aka yi?" "Dama magana ce akan abun da gobe ya maka magana." "Aurenka? To sai aka yi yaya?" Dariya ya saka sosai. "To kun ce sai na yi aure, yanzu kuma na zo da maganar kuma sai na fasa auren ma baki ɗaya?" Ba sa mana waye asara kai ɗan nema. Dariya suka saka tare kafin taka ya ce, "To sai ka faɗa inda yarinyar take, idan ya so sai a nemi iyayenta." "A ai ni dai takawa a yi min aikin gafara, a bari a sannu wasu sai su je su nema min aurenta wasu," ya ce yana kallon sa. "Iya dangi haka, ba manya sosai ba, ina nufin ba cikin manyan masarauta ba, yan can ƙasa ƙasan dai." "A wani dalili?" "Kawai ni bana son su tsoro su ga kamar mun fi ƙarfin su ne." Girgiza kai takawa yayi. "A neman aure babu ɓoye-ɓoye Muhammadu. A sak ɗinka za ka je, kai ne fa jika na farko a gidan nan. Sannan a wajen mahaifinka, wani irin tunani ne haka ya shiga kanka?" Sosa kai ɗin yayi ya maraice fuska. "Ni dai dan Allah taka a bar wasu su je." Samsam kai na samsam kai ma ka san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Dole ne su san kai ɗin daga gidan da ka fito. Shiru ya yana ji kamar ya ɗaure kansa da ya buɗe wa taka zuciyarsa. Ya san shi sarai da tsayawa akan ra'ayin farko, amma ya yi tunani zai fuskance shi duba da irin san da yake masa. Na ma Musaddiq ya faɗa masa babu mai yarda da shirmansa, kamar yadda yake jaddada masa a kullum, babu mai biye masa ko ya ba shi goyon baya. Tun daga lokacin ya san sarai babu mai tsayawa ya saurare shi balle ya yarda da tsarinsa. Aminsa ce kaɗai, ita ma bata ja da maganar ta, bata ja da maganar taka. Ballantana Bubu da baya iya aiwatar da komai sai abin da taka ɗin ya ce. "Kana ji na Muhammadu, maganar da aka zo da ita ba ta kamawa ba ce. A tsari na gidan nan ma ba za mu iya aika musu su zo nan ɗin, domin muna da damar ba da haɗiyar tasu. Sai dai ba za mu yi haka ba. Za mu ba su girman su da darajar su. Insha Allah za kuma mu musu duk abin da Muhammad yake so, amma ban da shiririta." Ya ƙara shi maganar da murmushi. Murmushin shi ma ya kawai ba tare da ya ce komai ba. Suka ci gaba da hira irin wanda suka saba, har bai san iya adadin awoyin da ya bata ba. Sai da suka ci abinci da takawar sannan ya lallaɓa ya shiga gidan. Ya gaida matan gidan ya ƙare a ɗakin kakarsa. Ya tarar da 'yan matan family ɗin sun zo suna gefe, duk suna haɗe suka domin su shirya tsarin bikin da suke so na wanda za a yi wa Abida, ɗaya daga cikin jikokin gidan. A ka'idarsa baya saka musu fuska ko kaɗan domin suna da rainin hankali sosai. Duk da shi ba sa yi masa.
Nima ma suke ya kula su, amma shi san baya tsayawa shirman su. Da gaske suke saka shiga shirginsa. Hakan yasa yana shigowa a ɓangaren suka dinga yayewa ɗaya bayan ɗaya. Da siririn tsaki ya ja sanda suka gama ficewa. Zauna yana muzuriya, dole baya son raini. Mutane da yawa na faɗa masa inda yake abubuwansa, kaɗai ya tabbatar da shi jini ne na sarauta, amma shi san bai san ma yana yin hakan ba. Ya ɗan jima a wajen yana ta abubuwansa, yana jin zai ɗan daɗe kafin ya sake wayoyo su, duba da tafiyar da ke gabansa akan aikin shi. Shi yasa ya daɗe musu a gidan. Yana zaune a gate ɗin gidan yana da kwan shigowar Abba babba. Akan gidansa ya dawo, ya tashi da sauri ya tare shi ya buɗe masa ƙofar mota. Sanda zuwa Abba. Yauwa Ibrahim, kai ne yau a gate ɗin kenan? Wallahi kuwa Abba, sanda dawowa, ya aiki? Alhamdulillah, mun gode Allah, na ka aiki. Alhamdulillah, ya ce yana tuna abin da ya faru da shi. Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Amin Abba ya ce yana bin sa riƙe da jakarsa a baya. Miƙa jakar ciki bari na gano gaji, ya ce yana bin hanyar da za ta kai shi ɓangaren gajin. Da sauri Khalil ɗin ya kai masa jakar ya dawo ya zauna yana jiran sa ya fito. Ya ɗan jima a wajen gajin kafin ya fito, sai dai ganin Khalil ya saka shi mamaki. Abin ka da babba nan da nan ya gane akwai wani abu. Ya aka yi ne Khalil? Kana son gani na ne? Iya Abba ya ce yana so sa kansa. Haba ko da na ji. To zan turo a kira ka kaji. To Abba, na gode. Girgiza kai Abban ya wuce ɓangaren sa. Maimakon ya koma gida sai ya zaman sa a nan yana jiran kiran Abba. Yana zaune ko ya ga fitowar Sadiq, ya tashi da sauri ya tare shi. Yau wai ka zo in ji Abba. Rike hannunsa ya suka koma yana jin wani iri a ransa. Bakinsa ɗauke da addu'a ya shiga falon ya tara Abba ya canza kaya. Yana zaune da alama abinci ya gama ci. A can gefe ya zauna yana ɗan jin kunya. Yau ina jin ka Ibrahim, ya aka yi? Shiru ya yana tsara yadda ya kamata ya ce, sai da ya ɗau sakanni yana haɗa maganar kafin ya ce dama Abba akan maganar Fatima ne. Ina jin ka, ya aka yi? Dama so nake dama a bani dama kamar yadda tsarin gidan nan yake. Murmushi Abba ya cikin jin daɗi ya ce masha Allah, na ji daɗin wannan abu matuƙa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kaji Allah ya muku albarka. Amin Abba ya ce ciki ciki farin ciki ya kama shi. Ka je ku daidaita idan Allah ya yi mu haka muke so, an riga an zama ɗaya ai insha Allah babu wata matsala. Na gode sosai Abba, Allah ya ƙara girma. Amin ya ce yana canza tasha a TV. Shiru Khalil ɗin ya kafin ya miƙe, a huta lafiya Abba. Yauwa Ibrahim. Yana fita ya daka tsalle a waje ya ce yes. Da sauri ya bar wajen yana jin kamar ya same ta ya gama ne. Zai nuna wa fakirin saurayinta cewa ɗan gida ya fi bare. Sabon yadi ne mai sauƙin kuɗi sosai, ɗinkin ma irin ɗan 1,500 ɗin nan ne. A rayuwarsa bai taɓa hasashen saka ire-iren kayan da yake saka a yanzu ba. Wani kallo Musaddi yake masa yana jin kamar ya kama shi ya ta bugu. Yanzu mo irin kayan da zaka saka kenan, zaka ganin surika ka? Me? Ka dakata ka gani, ya ce yana kawo wata leda a kusa da shi. Ya wurga masa yana ci gaba da kallon kansa a madubi. Ka canja mu tafi, idan ya so mu yi sallar magariba a hanya sai mu karasa. Na saka me? Musaddi ya ce da sauri yana buɗe ledar. Kaga tsaya, kana nufin ni zan saka wannan kayan? Mu nawa ne a ɗakin nan? To da kai nake. Haba haba, an faɗa ma kowa ma irin ka ne? Allah su zaka saka mu tafi. Ka yi sauri kar ka ɓata min lokaci. Ina so in ga my love ne. Ai ko sai dai ka tafi kai kaɗai. In dai wannan ƙaryar za a yi don ba da ni ba. Da wato wa nake da shi bayan kai? Ka san da ce ban samu kanta ba, dole kai ma ka tattaro ka dawo sabon shagon nan da na zauna mu zauna tare. Allah dai ya taimake ka wallahi. Ai wallahi babu yarinyar da ta isa ne mata irin wannan sa. Kaf duniyan nan, Kaftin Muhammad Ahmad Santuraki daga ɗaga sarki jikar sarki sannan kuma babban soja. Ko da yake dama an ce ku sojoji ba ku iya soyayya ba, musamman idan allurar ku ta motsa. Ka daina abin da kake yi, da Allah ka matso kusa. Idan ban sa wallahi idan ban sa kai mun tsallan kwado ba, ka ce ba suna na Muhammad ba. Wani irin rashin mutunci ne wannan? Dariya magana ta ba Musaidi. Ni za ka saka tsallan kwado sosai, ka ci gaba da bata min lokaci ka gani. Tashi musamman Tashi Musaddi yayi. Ya ɗaga kayan kafin ya fara sawa yana ci gaba da mita. Kanka ake ji wallahi. Mo ya ce yana cire agogon hannunsa. Ka cire agogonka please. Komai da zai sa ka ka zama talaka shi nake so ka yi, ka kula. Idan kowa na gidansu ya san ni waye, amma ita fa, ita da mariƙiyarta fa, bana so su san wane ne ni, so nake na ba su surprise mai kyau. Su dukansu, sai dai kowannensu ya sha mamaki. Kaga dan Allah ka daina wannan abun, Musaidi ya ce yana jefa mai agogonsa akan madubi. Oho dai, ya ce yana yin gaba ya bayansa, yana jin daɗin kayan jikinsa. Babu nauyi sawai-sawai, amma kuma ba zai yarda Mo ɗin ya san ya ji daɗin kayan ba. A daidai shagon aka ajiye su. Ya ce su je can inda suka saba jiranta. Ya ce da masu tsaron na su je can inda suka saba jiran shi, zai kira su. Duk da ba sa so, amma haka suka tafi suka bar su. Musadi ya dinga jan tsaki suna tafiya a ƙasa har suka isa ƙofar gidan. Wayarsa ya ciro ya kira ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.